أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiya na a waɗannan zamammaki masu albarka, yau muna 15 ga watan 10 na shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Insha Allahu zan ɗora a zama na gaba wanda yake magana akan al'insanul kamil. Muna magana ne akan ko kuma muna karanta abinda ɗaya daga cikin manyan malamanmu na musulunci ya karanta kuma ya tabbatar mana akan abin da ya shafi bahasi dangane da kamalar mutum ta fuskar ma'aunan shari'a da ma'aunan da addinin musulunci su ne ya tabbatar da su, tare da kwatanci a tsakanin dukkan ɓangarorin a ilimomin da suka yi magana ko kuma suke bincike akan abin da ya shafi kamalar mutum. Shin kamalar mutum a menene yake ciki? Domin yi dogon bayani mun kuma auna ma'aunai wanda Shahid Mutahhari ya kawo a cikin wannan littafi nasa na Insanul Kamil, har ya zo bahasi da ƙoƙarin ɗabbaka mana Insanul Kamil akan siffofin da suka zamanto su ne ma'aunan da musulunci yake auna wanda yake da kamala dangane da mutum. Saboda duk abin da aka halicci mutum ɗan shi shine kamala. Haka za mu tarar da cewa hubbul kamali da son kamala dangane da mutum wani abu ne wanda yake halittacce, wani abu ne wanda yake a cikin fidira yana nan. Wato babu wata rana da za ka ce wato son kamala dangane da mutum ga lokacin da ya fare shi, ga lokacin da kuma aka san shi da son kamala. Tunda mutum ya samu kansa a samuwa ya fara tunani akan ko shi wane ne, to zancen son kamala yana tattare da shi a koda yaushe, yana son abin da yake shine kammalalle. Shi kuma wannan sautin wanda ɗan adam yake tattare da shi saboda akwai shi ne. Wato duk lokacin da mutum ya so abu kuma al'amarin nan ya zama na hakika ne, to za ka tarar da cewa akwai wannan abu, shi yasa yake so. Manazarta dangane da a irin ɗabi'un mutum da halayyar mutum sun tabbatar da cewa duk abin da zuciyar ɗan adam ta ta'allaka da shi, in dai na hakika ne, to akwai wannan mutum, to akwai wannan abu. Da haka tun da zuciyar mu ta ta'allaka da kamala, to lallai lallai akwai wannan kamala ɗin. Shine dalilin da isa zuciyar mu ta ta'allaka da shi, saboda shi za mu ringa nema. Na a wurin nema ɗin ayoyin kurakurai, kamar yadda muka ga masu nema sun yawaita, alhali ma'aunan da suke bi wurin samar da abin da yake shine kamala da sufofin da suke ɗauka su ne sufofin kamala, to za mu tarar da cewa wayannan sufofi sun zamanto wato ba su ne na hakika ba. To a yau insha Allahu za mu ɗauki ɗaya daga cikin wayannan ma'aunai saboda ya zamanto mun karanta su kuma mun yi nazarin su don mu ga kamalar mutum kamar yadda take a cikin sira ta manzon Allah.
Wanda yake manzon Allah nan muka ce shine cikakkiyar kamalar, wato shine mutum da kowanne kamala. Don haka cikar kamalar mutum shine ya zamanto ya ɗabi'antu da irin ɗabi'un manzon Allah. Don haka Allah ya sa shi ne ƙarshen annabawa, kuma ya sanya saƙon da ya zo da shi shine ƙarshen saƙonni. Kuma duk wani abin da mutum zai yi shi a matsayin addini, idan ba addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi ba, Allah ba ya karɓa. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya so wani addini ba na musulunci ba, za a karɓa daga gare shi ba. Tare da cewa zukata tana ta'allakuwa da addini, za mu ga zuciya tana son addini. Babu ranar da ɗan adam ya kasance a wannan doron ƙasa ɗin da babu addini. Yana nuna addini yana cikin fitararsa. Sai dai wurin neman addini da isa zuwa ga addini mutum yana iya kuskurewa. Don haka na an samu kurakuran hiya an zaya a lokacin da ɗan adam yake binciken addini, hatta bautan gumaka da mutum ya samu kansa a ciki, wannan al'amari ne wanda yake na ɓacewar basira a lokacin da yake ƙoƙarin ansa buƙatar fitra. Addini yana daga cikin buƙatun fitra. Sai muka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shine wanda ya tattaro dukan wayannan su kamala wanda addini ya kunshe su, kuma ya tabbatar da waɗannan sufofi su ne sufofin kamala, kuma su ne waɗanda ɗan adam ke buƙata. Don haka sai ya sanya manzon Allah halka ƙarshe ta jerin annabawa da silsilar annabawa, sai ya zamanto wato yana musalta kamala mutlaqa, har ya zamanto alƙiblar samuwa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka nan wannan bahasi ya gangaro a inda yake ɗauko wannan musalsali daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don ya ba mu suwa matsayin ma'anonin kamala, wadda kuma Allah subhanahu wataala ya tunkuɗa duk ɗan adam zuwa wannan samun waɗannan sufofi. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lalle kuna da abun koyi a cikin manzon Allah, wato kyakkyawan abun koyi a cikin manzon Allah, amma ga wanda yake neman haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala da ranar tashin alkiyama. Wa kuma waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, suka fito daga cikin makarantar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, to su irin waɗannan sun fi can na su zama to waɗanda za su misalta abin da ake kira da wannan kamala ɗin. Wato kamalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana bayyana daga ɗaliban da suka fito daga makarantarsa fiye da kowane wasu irin mutane. Ɗaya daga cikin sufofi waɗanda manzon Allah ya siffanci da su shine tsarkin manufa jona da tsarkin mene hanyar da ake cimma manufa. Wannan shubuha ce da da mai samu kansa a ciki, wanda duk masu ma'abuta saƙo ba su siffanci da waɗannan sufofi ba. Ma'ana wato ka samu tsarkin manufa da tsarkin hanyar cimma manufa da wani abu da Shahid Mutahhari a shafi na 206 yake ba mu misali a kai na cikin wannan littafi na al-Insan al-Kamil dangane da wannan lamari, shine cewa wani lokaci an samu irin fasadi na addini ta hanyoyin marwaita hadisai waɗanda suke ganin abubuwan da za su ruwaito tun da manufofin masu kyau ne, to abubuwan da za su ruwaito ko da ba su zama da gaskiya ba, ko da ba su zamanto masu tsafta ba, tun da manufa ta addini ce, to babu laifi. Ya ce wannan ya haifar da fasadi mai yawa ga addini. Akwai wata kissa wasu kula su tuna, Shahid Mutahhari ya kawo ta, wasu kula su tuna wannan kissa ɗin ba tare da la'akari da cewa wannan kissa ta inganta 100% ko bata inganta ba, musulmai suna da saɓani a kanta, musamman kuma ta shafi ɗaya daga cikin masu rawaito addini ne wanda yake da matsayi wato na hange mai kyau a wurin wasu, a wurin wasu kuma suna ganin matsayinsa ba wannan matsayin da ɓangaren farko na al'ummar musulmi suke ganin shi ba ne. Aka ce a lokacin Muawiya, aka Muawiya bin Abi Sufyan shi ya nasaba shi a matsayin gwamnansa a Makka. To aka ce akwai wani mutum wanda shi marwacin hadisi ne, shi wancan bawan Allah wanda aka nasabta a Makka a lokacin daular Amawiyya ta farko. To sai zaman to akwai wani mutum wanda ya siyo albasa, ya saro ta don ya sayar da wannan albasa din. Sai dai kasuwa ta sai ta zamanto ba ta ba shi sa'a ba, yayin da babu wanda ya sai albasarsa, alhali ya je ya ɗebo ta da yawa. Saboda haka nan sai wannan marwa ya zo wurin wannan marwacin hadisi wanda aka san shi da ruwaya, sai ce masa, kana son ka aikata wani aiki wanda za ka samu lada a wurin Allah ta'ala? Sai ce masa, ƙwarai kuwa, ina son na aikata wannan aiki. Mai ruwayar hadisi ya faɗa haka. Sai ke cewa an gaya mu, an ba da labari a cewa albasar garin Akka ta zama ba ta da samuwa da yawa. Haka ne? Ko kuma a garin Makka an yi ƙoƙarin rashin, an yi wani lokaci da albasa ta karanci, saboda haka har ma ya nemi ya fashi gaba ɗaya a nemi albasa a rasa. Saboda haka nan sai na kwashe duk abin da nake da shi, na je na siyo albasa a wani gari da ake kiransa Akka, da niyyar in sayar da albasa din. To da ban yi wannan aikin ba, da albasa ta yi wuya. To saboda haka na siyo albasa, sai ga ta gashe yau har kasuwa tana neman ta kare, amma albasa ta bata shigo ba. Don haka nan da za ka aikata wani abu wanda zai sanya mutane su sai albasa ta, to da zaman to ka ceci mumini akan je ya karye a tattalin arzikinsa kuma da ƙara rai. Sai ko marwaicin hadisi ya yadda, ya buƙaci ya shirya wannan albasa tasa a wani guri mu'ayyani kuma ranar Juma'a. Ya da wannan albasa ranar Juma'a don ya ga abin da zai aikata. Wannan attajiri ɗin dama ya shigo da albasa sana ga muku daga wani gari da ake kira garin Akka. Ranar Juma'a mai wayar hadisi ya miƙa tsakanin masu sallah masallaci ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, haƙiƙa na ji daga masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa man akala basal Akka fi Makka wajabat lahu aljanna. Wannan kisar a haka Shaykh Mutahhar ya rawaito ta shafi na 206. Duk wanda ya ci albasar Akka, ya je wai masoyinsa ya faɗa, duk wanda ya ci albasar Akka gari ne a garin Makka, to aljanna ta wajaba gare shi. Aka ce kafin sa'a guda ɗaya gaba ɗaya mutane sun tsaye duk wannan albasa ɗin, saboda girman wannan mai ruwaya ɗin da kasancewar shi malami ne. Saboda haka nan sai zaman marwaicin ruwaya yare da ya kage abu ne bai ji manzon Allah ya faɗa ba, amma a cikin zuciyar sai yana jin yarda da aminci da abin da ya yi, yana jin cewa ya samu karɓuwa a wurin Allah kuma ya abin da ya shi ne daidai, saboda ya ceci mumini daga fadawa cikin asara da talaucewa. To shine yake cewa a yajuzu taqawul ala rasulillah litawassul ila mithla hadha alhadaf. Yanzu ya kamata kenan a ce an kirkiri, an kagi magana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan a cimma wannan manufa din, manufa mai kyau, in kazu gare ceton mumini daga fadawa cikin talauci, raya mumini. To amma saboda raya mumini kowane irin abu zan yi. To yake cewa a irin wannan layin Ko da ruwaya bata inganta ba kenan, ko ta inganta ko bata inganta, ko kissa ta inganta ko bata inganta ba, akwai ta dai rubutacciya, kuma a cikinta akwai darussa. Shine ke cewa a wannan layin khalaqa al-kathiru min al-ahadith, ko kuma khuliqa al-kathiru min al-ahadith, aka kaji hadisai masu yawa. Inna akthara min 590%, wala aqulu 100% min al-ahadith allati qilat fi fada'il al-ashhur mathalan. Yace zan iya cewa kusan kashi 95%, in ma ban ce 100% ba, na daga hadisan da aka faɗa ake ruwaitowa dangane da falalan watanni, innama wudi'at, an kage su ne maslahata qa'iliha, dan maslahar wayan da suka faɗi waɗannan hadisai din. Cewa mai dai innan nabiyya, aka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu ka kaulihim, kaman faɗin su, innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi, cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala khairul qura Bayhaq, wa mafi alkhairin alqaryu shine Bayhaq, wani gari ne dan kusa da Zawar a ƙasar Iran. To kenan Shaykh Mazari yake cewa fa limaza takunu Bayhaq khairul qura, dan menene Bayhaq ya zama mafi alkhairin garuruwa? Wa ma alaqat Rasulullah biha, menene alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan gari ne ya kula anha hadha, har da zai faɗi irin wannan magana dangane da Bayhaq? Lakin al'am wa anna fulan al-Bayhaqi, sai dai gaskiyar lamari shine cewa wane mutumin Bayhaq, shine al-Bayhaqi, kana yuridu an yakhluqa li nafsihi shay'an min fadl ko kuma min al-fadl, ya kasance yana so ya kaga makansa wani nau'i na falala, to sai ya faɗa da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan yake ganin cewa maganarsa za ta yi daidai. Ya cewa amsal hadha kathirun jiddan, irin wannan na da yawa ƙwaran gaske, la hasara lahu, ba idan iyaka. Wala uridu at-tatarruq ilayhi, ba nufi na shi ne in kalli wannan fagen ba. Innama muhim, abin da ke da muhimmanci da Shahid Mutahhari, an ta'rifu anna kharab ad-din, kusan cewa rushe addini, kana bi amsal hadhihi al-ahadith, ya kasance ne tare da irin waɗannan hadisan wanda ake kaga ce manzon Allah ya faɗe su, alhali manzon Allah bai faɗe su ba. Al-ahadith al-mawdu'a suna nan, har ma zaka ga Albani yana da silsilatul ahadith al-mawdu'a. A cikin ilimin hadisin mu na musulmi gaba ɗaya, duk ƙoƙarin mu shine mu kiyaye hadisai waɗanda aka kaga aka dangana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma anna siratal anbiya, tare da cewa sirar annabawa, kama ya kula Allama Tabatabai, kamar yadda Allama Tabatabai ma abucin tafsirul al-Mizan yake faɗi, tare da cewa Allama Tabatabai yana faɗin cewa tattabi Allah ya tawassalu bi wasa'ilin ghairi sharifa, wato abin da ya kamata shine kada su yi riko da hanyoyi waɗanda suke ba masu tsafta ba, lil usul ila hadafin sharif, don isa zuwa ga manufa mai tsafta. Sai ya ce maka ai manufar mu mai kyau ce, ai abin da muke so mu cimma kaza ne, ai abin da muke faɗa mu, abin da muke a manufar mu akan haka alkhairi ne. To amma ai hanyar da aka ba alkhairi bace, shin musulunci zai yarda da haka? Akwai waɗanda ba sa jin matsala akan haka, kuma suna ɗaukar haka a kamala, zaliya ka ba kamala ba ne. Kamala shine ka cimma hadafi mai kyau da kuma bin hanyoyi masu kyau, wato hanyar ka ta zama to mai kyau don cimma hadafi mai kyau. A yake cewa limaza, ba zai baka misali nan wurin, limaza lam tasni siyasat Ali alayhi salam, don menene kake ganin cewa ba a yabi siyasar Ali alayhi salam ba? Amma an hadafihi, in ka ɗauki manufofin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, wala shakka fi sharafatihi wa nablihi, babu shakka kan cewa manufarsa mai tsafta ce kuma manufarsa mai kyau ce. Wa ma kana yaqra Ibn Abbas wa amsali, yadda menene shawarar Ibn Abbas da ire-iren Ibn Abbas misali da akan haka. Wa ma kana yaqra'uhu al-Mughira ibn Shu'ba amsali, menene kuma shawarwari Na irin su Mugira bin Shu'ba da ire-iren sa ga Ali ibn Abi Talib shi ma misali gashi nan yana faɗi innal Mugira bin Shu'ba, cewa shi Mugira dan Shu'ba, hadha allazi asbaha fi ma ba'd min ashabi Muawiya, wanda daga baya zama na kusa da Muawiya kud da kud, ja'a ila al-imam Ali, ya taba zuwa wata rana wurin Ali amirul mu'minin fi awwal khilafati, a lokacin farkon khilafan Ali ibn Abi Talib, wa araba alaihi muqtarahat siyasiyyah al-mana, siyasiyyat al-mana, sai ba shi shawarwari waɗanda suke da ma'aunai na siyasa, manufofi na siyasa. Minha, daga cikin wayannan shawarwari, annahu qala lahu, cewa ya bi amirul mu'minin: ara Allah taqula shay'an fil waqti al-hadir bi sha'an Muawiya. A gani na kakkace komai dangane da al'amarin Muawiya a halin yanzu, bal sabbithu, tunda yana gwamna ne ka tabbatar da shi a mukaminsa, kama tusbitu sa'irin nasu jadiri da bil hukum, kuma yadda kake tabbatar da waɗanda suke sauran mutanen da suka cancanci hukunci da kai yasma'an dan su sami itmi inani da natsuwa, shi Muawiya ne ya sami itmi inani. Walakin ma in tastatabba al-umur, sai dai idan al'amura suka daidaita suka zauna, to hatta tuqilahu, to daga nan lokacin sai ka sauke shi. Imam alayhi salam ya ce masa: lan af'alaha, ka ce ba zan taɓa aikata haka ba, li'annani in fa'altuhu, saboda idan na aikata haka ko da na lokaci ne takaitacce, fa innahu ya'ni annani arahu salihan, kenan ne kenan ina ganin shi managartacce ne shi haka haka ko da na lokaci kaɗan, walakinnani la arahu salih, sai da ni ba na ganin Muawiya bin Abi Sufyan wanda a matsayin wanda ya cancanci mulki. Wa innani fi hadha la ukhadi'u an-nas, akan haka ba zan yaudar mutane ba, wala kuma silhum, kuma ba zan bi irin abubuwan da suke aikata ba, zan yi kama da su ba. Lokacin da Mughira bin Shu'ba ya gane cewa bai da wani tasiri ko kuma abin da yake faɗa ma Amirul Mu'minin ba zai wani amfani ba wurin Amirul Mu'minin, sai yake cewa: ar-ra'yu ma tarahu wal haqqu ma'ak, ra'ayin yana nan daidai abin da kake gani kuma gaskiya na tare da kai. Sai faɗi wannan jabar gurin aka ce Ibn Abbas shi kuma ga abin da yake cewa, misalin kenan. Shi kuma Ibn Abbas ya ce: qawluhu al-awwal huwa ma a'taqidu bihi, zancen shi na farko shine abin da nake zance, abin da ni ma ra'ayina ne, haka ne. Wato menene zancen shi na farko in ka duba zancen shi na farko shine ra'ayin ni ma da nake gani, ma'ana abin da ya faɗa a farkon lamari ni ma na dace da ra'ayinsa. Ma'ana idan har ya yi daidai abin da zan yi hasashe a nan gurin, to shine cewa ka ɗan kaura kai daga Mu'awiyah bin Abi Sufyan, daga baya ka cire shi. Shi ma ce da ra'ayi ta kenan. Ibn Abbas ce ni ma da aka nake kallo. To amma zancen shi na biyu, wa maqtarahu thani, amma zancen shi na biyu wa kana ala khairu ma ya'ti, to shi kansa bai yi imani da haka nan ba. Haka ne, ka bar shi zuwa wani lokaci daga baya ka cire shi. To shi ma ba a tunanin daga baya din ka cire shi. To a ƙarshe dai Mughira ibn Shu'ba ya je haɗe da Mu'awiya a ƙarshe bisa a tsarin sa ne ma har aka tabbatar da Yazid bin Muawiya a matsayin magajin khalifa, wanda yake tattare da abin da yake tattare ga wanda ya karanta tarihi, kuma abin da ya biyo baya ya biyo baya ga wanda ya san wani abu dangane da wannan shekaru na mulkin Yazidu, shekaru guda uku. Shekaran farko kashe Imam Hussein alayhi salam, shekara na biyu kashe Abdullahi bin Zubair, shekara na uku ɗauke dokoki daga Madina da yin fyaɗe ga 'ya'yan sahabbai mata da kashe kuma wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a waƙar da ake kira waqa'atul qurra. Wannan shine shekaru kun da Yazid bin Muawiya dukka da shawaran Mughira bin Shu'ba, lokacin da ya ji cewa Muawiya yana son ya cire shi daga gwamnan da ya bashi a Kufa, saboda haka sai fara tunanin ya zai yi, sai zo wurin Yazidu, a ya zo wurin Muawiya a Sham, yake ce masa ina wasu tsare-tsare da wasu shirye-shirye tun kafin ya gaya masa cire shi.
Ina wasu tsare-tsare da wasu shirye-shirye. Ce tsare-tsare mene? Ya ce tunanin a naɗa ɗanka a matsayin magajinka da tallata shi a wurin al'ummar manzan. Ya ce kana jin haka zai yi wuce mai ana inda an riga an yi tsare. Ce da na yi ne cire ka, amma yanzu ka je ka ci gaba da zama a kujeranka kuma ka yi tsarin da ka zo da shi. To kun ji da ya fita ya dariya ya ce na yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani gibi da baya ɗaukuwa. Ya faɗi wannan magana. Wannan yana ɗan a cikin tarihi. Duk lokacin da dalili ya haifar da mu faɗe da masdarinsa, za mu faɗi masdarinsa. Ba tarihi ne wanda shi awa kaɗai suka takaita da shi ba, a'a, da shi Ahlus sunna duk sun dace. Don menene Imamu Ali alayhi salam bai ɗauki ra'ayin Mughira bin Shu'ba ba? Saboda yana son ya ci gaba da wannan tafarki na annabawa, a wanda shine tsarkin manufa tare da tsarkin hanyoyin da ake cimma manufa ɗin. Amma ma'abuta wasan siyasa da waɗanda suka ƙware a harkokin siyasa ba sa tsantseni a kan sai riko da duk wani usulubi ko maimunin usulubin don su isa zuwa ga abin da suke so. Yau abin da muke gani ke usulubin a kashewa ne, usulubin a hanawa ne, usulubin a dan kwafar da wane, usulubin nan muluka idza dakalu qaryatan afsaduha, ji alqur'ani kamar yadda yake nakaltowa a cikin suratul Namli, kamar yadda yake nakaltowa daga cikin mene, daga ainihin Bilqis, ita kuma tarikin kujerar sarauta. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Saboda haka na su masu mulki kullum a galibi kadhalika yaf'alun. Na ga muku al-muhmalatu fi quwwati al-juz'iyya, bai ce inna jami'a, inna ba'da, inna qalilun min al saboda haka sai ce innal muluka. Haka nan ita muke kira qadiyya muhmala, wadda aka yi ihmalin ambatar surar qadiyya, ba faɗi dukkan masu hukunci ba ko wasu ba taƙaice shi da adadin da ake magana a kai ba. An ce masu mulki in sun shiga gari sai su tozarta gari, sai su lalata gari. To dukkan masu mulki ne, wasu sashin masu mulki ne, kashi nawa ne bisa ɗari na masu mulki? To shine masu mandiki suke cewa al-muhmala. To lokacin da muka samu qadiya muhmala bi quwwatil juz'iyya, saboda haka nan tunda muna da kulliya da juz'iyya, to ita tana matsayin juz'iyya ne. Ne wani irin nau'i na juz'iyya ne? Ana son kawai a nuna maka galibi ne. Wa kadhalika yaf'alun kulluhum la ba'dhum na'am, walakin hadha al-ba'd aktharuhum, aghlabuhum, aqalluhum, duk ba faɗa ba. To saboda haka nan ka'idar hankali tana cewa al-muhmalatu fi quwwatil juz'iyya, sai dai lokacin da aka cire surar qadiyya to ana sa din galibiya kenan. Saboda kan ka tashi fasaran aya din, zaka ce mafi yawan masu mulki idan suka shiga wata alƙarya sai su bata alƙaryar, sannan kuma kaga galibi kenan. To haka muke kallo a yau. Saboda haka nan har ma ana da istilahin da ake faɗin cewa ba a yi ma masu mulki kaza, ba a musu irin magana kaza, ba a mu'amala da su da mu'amala kaza. Abin da ka nuna musu kana hamayya da shi, shi za su je su haɗa hankalinsu a kai don su ladabtar da mutum mai a kai. Yana mai mulki yana iya ɗaukan, yana ganin cewa ko sun usulubi ya ce, ko wasu usulubi ya bi, ko ce irin hanya ya bi, tun da manufarsa a ganin shi alal Allah mai tsafta ce, to shi kenan usulubin da zai bai cimma wannan manufa din in material ba zai dole ya ta zama mai tsafta ba. Don haka nan Imam Ali alayhi salam ba zai shiga cikin irin wannan al'amari ba sam. Amirul Mu'minin alayhi salam yana yi mana magana ne, yana cewa innal ladhina, shafi na 207 jishin Mutahhari, innal ladhina la yarghabuna fi qabul siyasati Ali, mutanen da ba sa sha'awan su karɓi siyasar Ali ibn Abi Talib, innama hum kadhalik, irin waɗannan ne, li'anna siyasatahu thabitatun, saboda siyasar sa tabbatacciya ne, ghayr qabilatul litalawuni wal ilwa'i, ba ta iya ɗaukar fito da wannan sigar a yi wannan malkodiyo abu ta can wurin, a'a, ma straight ne, hanya ce madaidaiciya guda ɗaya. Inna lahu ahdafan wa lahu wasa'ilahu liblujaha. Imam yana da manufofi, yana kuma da wasilolin da yake cimma wa'annan manufofi din. Innahu libulugil hadaf alhaq La yatawassul bi wasila batila. Imam Ali alayhi salam in shahid mudahari dan ya cimma manufa mai tsafta baya bin hanya mara kyau. La anna samata unas zawiya hadafin haqa, sai dai akwai wasu mutane waɗanda suke da manufofi mai kyau, la yahummuhum il wasalu ilaiha bi tariqa batila. To amma ba su damu ba in suka cimma manufofinsu da hanya mara kyau. Ja'at jama'atun min ihda al-qaba'il ila rasulillah, dan kabar ya tabbaka maka ka ji babban malamin na Imam Ali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ɗaya daga cikin manyan kabilu da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama talibin ad-dukhul fil islam, suna so su shiga cikin musulunci, walakin bi thalatha shurut, sai dai akwai sharuɗa guda uku. Suna son su sharuɗa da sharuɗa guda uku. Mu da muka shagaltu da karantarwa a tsawon shekaru aru aru, za ka ga mutane sun zo gurinka suna son su koya darasi ne a gurinka, amma da sharaɗin. Ɗaya daga cikin abin da nake kyama shine a duk mutumin da zan bai fahimci cewa yana son wai a bisa sharaɗinsa shi ko zan ba shi abin da yake so. Na tsani wannan a duniyar nan, saboda duk abin da na samu ne a duniyar nan da yanda na bi malamai, ban koyi komai a wurin malamai ba, amma dai na bi su, na kuma zauna a majalis ɗinsu, na kuma halarci wurarensu. Saboda haka dan a duk yanda na halarci wurin majalis na malamai da ɗan abin da na gani daga gurinsu na kwaikwaya, ɗaya daga cikin sharuɗa ɗin al'amari mai wahala shine cewa a da bisa sharaɗinsu, ba sai na tambaye su sharaɗinsu ba, ina ƙoƙari in fahimci yaya suke tafi da lamuransu, sannan in biyan da suke tafi da lamuransu. Ba na zuwa da sharaɗi na gaban malami, ba na zuwa da sharaɗi na gaban malami. Wannan ya sa ba na wasa ga duk ɗalibin da na ga cewa mene zai zo gabana yana son ya koyi wani abu, ko zai zo mihrabi na yana son ya koyi wani abu, amma bisa sharaɗinsa ba bisa sharaɗi na ba. To a gaskiya fi sabilillah, in dai ba wannan sharaɗin ya dace da sharaɗa na ba, to ba zai samu komai a guri na ba, ba zai samu bayar da muhimmanci ba gaba ɗaya. Duk muhimmancin da zan bashi, zan bashi muhimmanci a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi na mutum, a matsayin shi na wanda ya zo kusa da ni. Zan yi mu'amala da shi irin mu'amala yadda addini ya karantar a yi mu'amala da mutane, amma ba mu'amalar wato wanda yake ɗalibi ba ne. Ba zan yi mu'amala da shi a matsayin ɗalibi mai koyo ba. Zan iya mu'amala da shi a memba na organization idan da ma ɗan organization ɗinmu ne, ko kuwa idan ya zama visitor ne na organization zan iya yin wannan. Wato ina da wannan ra'ayin cin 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 mutanen da sun zo wurin manzon Allah lokacin nan ba abin da yake da kima da daraja a wurin manzon Allah irin a karɓi saƙon musulunci dan da'awa yake. Saboda haka sai suka zo mishi da sharuɗa uku. Sharaɗi na ɗaya, ji Shahid Mutahhar a shafi na 208 da cikin littafinsa Al-Insanul Kamil, yana cewa sharaɗi na ɗaya, ay yazillu ya'buduna asnama sanatan ukhra, su ci gaba da bautan gumakansu na tsawon wata shekara guda. Za su daina bayan shekara guda, amma a ƙyale su ci gaba da bautan gumaka na tsawon shekara ɗaya saboda maslaha su kawo kuta masa. Asani inna salatu sa'abatun alaihim. Sannan kuma na biyu shine cewa sallah yana da wuya gare su, da ana khudu'un wa tazallul, saboda kai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha khilafu tabi'atu. Wannan kuma ya saba da dabi'a su, ɗabi'an su ba masu kaskantar da kai ba ne, ba masu irin wannan nau'in na tazallulun ba ne. Don haka nan sallah zai musu wuya. Saboda haka a yi musu haƙuri da sallah, ba za su yi sallah gaba ɗaya ba. Sharaɗin su na uku, ay yaquma an-nabi bi nafsihi bi ta'zim as-sanam al-fulani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa da hannunsa masu albarka ya rushe gunki kaza, saboda gunki na gumaka daban-daban, kaga na kabilu daban-daban ne. To abokan adawan su, kai da kanka zaka tashi kai, dan in kai babu mai ƙara ginawa. Wala yuwakkil zalika ilayhim, to kada ya ba su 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 rusa gumakansu da kansu. Faqala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna thalitha min shurutikum maqbulun, sharadin ku na uku nan karɓaɓɓe ne, na yadda da sharadin ku na uku cewa zan rusa gumaka da aduna. Amma al-ithnani al-akharan, amma guda biyun ƙarshe, wato guda sauran guda biyun nan na cewa ba ku kuna bautan gumaka na tsawon shekara ɗaya, Sannan kuma a yaye muku sallah, sai ka cewa fala yumkinu qabula, yake cewa fala yumkin qabulu hala yumkin, karɓan wannan sharadin ba zai yi ba. Shaykh Mutahhari na sharhi sai idan war rasulu sallallahu alaihi wa sallam kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lam yakhtur lahu ay yujari hadhihi al-qabila, bai ma zo kwakwalwansa a ce ya bi san zukatan wannan kabila din allati ja'at tuslima ba'da an abadat al-asnam sinin tsawila, wadda suka zo don su musulunta bayan sun bauta wa gumaka na shekaru masu yawa. Sai da walam ta'atad ala salat, wanda bata saba da sallah ba. Innahu la yujizu ibadatu al-asnam itlaqan, manzon Allah ba zai taɓa halatta bautan gumaka ko ta halatta. Fa hatta law talabu zalika li yawmin wahid, ba tsawon shekara ba, ko da na rana ɗaya suka nemi manzon Allah ya ba su su bauta gumaka, ba zai ba su ba. La rafada zalika, da manzon Allah ba zai yadda da haka ba, rafdan ba dan da manzon Allah ya ke yadda da haka, wato ya ke yadda da shi gaba ɗaya. To kenan darasin mu gaba ɗayan shi shine tawafuqul wasilati wal ghayati fil islam. A cikin musulunci yanzu ma wannan za mu ɗauka shi da cewa da manufa da wasila su dace a cikin addinin musulunci. Kamar yadda manufanka mai tsarki ne, ya kamata ya zama to hanyar da za ka yi cimma manufa ya zama mai tsarki. Shi ne abin da Shahid Mutahhari yanzu ya ɗauka yana son ya yi mana bayani. Innama huwa a'jamu fi nazari zalika min zalika huwa fa ya ce abin da ya fi bani mamaki a nazari na fiye ma da wannan shine wannan: a yajuzu istiglal jahl an-nas wa ghaflatihim? Haka ne, shin yanzu ya halatta istiglalu jahalin nasi, ayi istiglali, ayi amfani da jahilcin mutane da rafkanan mutane, fi sabila hadafin nabi, saboda a cimma manufa mai kyau? A yumkin an nastafida min ummiyatin nasi wa jahalin nasi wa adami ma'arifatihim, ha kai an na'ali kalimatar din wa maslahati? Yanzu ya zai yiwu mu amfana da jahilcin mutane da rashin fahimtar su don mu ɗaukaka kalmar addini da maslahar addini? La ahsibul mu'aridin li hadhihi al-fikra la qalil. Yace ban san masu mu'arada da haka da hamayya da irin wannan kullum sai in kalilan kaɗan. Za su iya ce maka eh, galibin su. Daga shakhsin jahil, muna cewa ga wani mutum jahili, la ilma lahu wala ma'arifa, bai da ilmi, bai da ma'arifa. Wa fi alam jahalati, a duniyar jahilcinsa, wa adam ma'arifatihi hada, tare da rashin ma'arifarsa, tamakkanat minhu ba'd al-mu'taqadat. Aha, wasu daga cikin aqidu sun kafa a cikin zuciyarsa, ka an yakuna mu'minan bi hikayati Bibi Shahar Banu. In an ce Bibi Shahar Banu, wannan zaka ji kamar harshen Pakistan ko harshen Iraniyanci. Bibi Shahar Banu ma'ana a bibi wa mai girma kenan. Daga wasu zaka ga ko yanzu suna fassara shi bibi kamar ka ce Her Excellence, shine ma'anan bibi, wato ma'ana babbar mace. Shahar Banu yar sarkin Farisa, mahaifiyar Imam Zainul Abidin. Amma dole sai sun yi wato ma'ana a tare da irin yadda suke akwai a tare da jahilci da rashin sanin, amma akwai ta kafaffiyar aƙida kamar imani da wannan hikaya ɗin da Shahar Ba. Fa malana wani tashihi aqidati wa ikhrajihi min ghaflati? Me zai hana mu gyara aqidarsa mu kuma fitar da shi daga gafalarsa? Me zai hana maimakon mu tabbatar da shi akan wannan gafara? Amma wasu galibi suna tafiya kan a bashe shi gaba da haka nan, bashe ci gaba da imani da khurafa, sai a shigo da ai amfani da wannan gafalar da yake, sai a shigo da wani abu mai kyau ba tare da an yi tsawanci. Innahu ya saboda yana ɗaukar cewa na Bibi Shahar Bano ya mahaifiyar Ummul Imam Sajjad, cewa mahaifiyar Imam Sajjad salamullahi alaiha kanat fi Karbala, ai ta kasance ma a Karbala lokacin yaƙin Karbala. Wa ba da istishhad al-Imam al-Husayn, wa bayan Imam Husayn ya yi shahada, tarkabu farasan wa taharu, da ta hau doki ta gudu, ya ta abaha jundu Umar bin Sa'ad, Dakarun Umar bin Sa'ad sai su bi ta, su dakarun a front wanda suke a ƙarin Imam Hussein alaihi salam, sai su bi ta ala khuyulihim, akan dawakin su. Fa idza kana farsu albibi, idan ya zamanto dokin da ita mahaifiyar Imam Sajjad ta hau din maskuran, wato sai ya zamanto an yi mishi sihiri, wala budda an takuna khayl ibn Sa'ad maskuratan. A nan yana magana ne akan idan cewa wato abun sihir cewa ne dokinta, to lalle labudda ma ya zamanto dokin wani dokin su a Umar bin Sa'ad su ma ya zamanto su ma an sihirce da kai tasadiya an tarkuba 150 farsahan bigayar tawaqquf, yadda za su yi tafiya a farsahi 150 ba tare da tsaya. Farsahi 150, kowar farsahi ba yana misalin tsakanin kilomita 4 ne da kilomita 6, kilomita 4 da kilomita 6. Haka ne kenan majmu'a in za ka haɗa shi gaba ɗaya, wato gaba ɗaya ta yi gudun a kilomita 724 har da wasu abubuwa da ɗori, ba tsayawa kenan dokin. To idan dokinta an sihirce shi idan haka yawan nan gudu din ji shahid Mutahhari, to su ma dawakin da suka bi ta dole su zama sihirta kenan ko haka ne. Balla Allah khayl junud ibn Sa'ad kana al-aqwa sihira, kila ma ce dai dawakin da sojojin Ibn Sa'ad suka hau har ma sihirin su ya fi ƙarfi, la'anna aqadat an tudrika farsa albibi, saboda sun yi gab da su kamo dokin a ita wannan babban mace, a har lokacin da ta kai a ƙasan da kuma tushen wani dutse. To maimakon ta ce ya huwa huzni, haka ne kamar ta kira Allah cewa ya ɗauke ta, ya take cewa ya ku kuma ana da farisanci dutse kira, ya kai dutse, huzni, ka ɗauke ne ya kai dutse. Fa akhadha, sai dutsen ya ɗauke ta. Aka yi fa akhadha jabal fi batni, sai dutsen ya haɗe, sai ta ɓace a cikin doki, a cikin dutsen. Ba kuma wannan da suke da imani da haka ji shi Mutahhari. To saboda haka idan mun zo, haza amrun ajib, ya ce wannan lamari ne mai ban mamaki. Ashbaha bil qawl al mashhur, yayi kama da mashhuriyar maganar nan da ke cewa al Hasan wal Husayn, kha maimakon ha, ana sa ce Hasan da Husayn. Al Hasan wal Husayn salasatuhum, Hasan da Husayn su ukun sunan banatu Muawiya, ƴaƴan Muawiya. A cikin wannan ɗan takaitaccen maganan jahilcin ya bayyana da yawa. Ana buga misali ne akan jahilcin wanda yake son ya arrafa Hassan da Husaini, ya kira su al-Hasan, haka ne, wal Husayn. Saboda haka yayi kuskuren suna, yayi kuskuren adadi da yake salisu huma lalisu biyu ne, sannan kuma yayi kuskuren jinsi da yake banat, su ƴaƴa mata ne na adadin Muawiya. Kaga ya kuskuren ƴaƴa mata, alhali Hasan da Husaini ƴaƴa maza ne. Wa fil intisab, sannan da dangana ƴaƴan Ali bin Abi Talib ne dangana su da Muawiya. To kenan wannan kuskuren mugun kuskure ne wanda ya a kowace khutuwa akwai wannan kuskure. To ana ba da buga misali da to shine Shaykh Mutahhar bayan ya kawo wannan abin da ya faka azari a ganin sa, ce inna tariha wal ahadith taqul, cewa tarihi hakikanin abin da yake faɗa da hadisai ingantattu abin da suke faɗa, inna Ummul Imam as-Sajjad, cewa mahaifiyar Imam as-Sajjad salamullahi alaihi qad tuwfiyat a cikin nifasi, yayi wafati a lokacin tana cikin halin biki, falam takun mawjudatan fi waqi'ati Karbala, bata kasance samammiya a lokacin Karbala ba, ba ta nan ba kai Karbala. Walam yarid zikruha fi ayyin min al-maqatil, ambatanta bai zo ba ɗaya daga cikin littattafan maqatil, littattafan da suke ambatan kisan Imam Hussein alaihi salam. Sawa'u akana ismaha Bibi Shahrbanu, sawa'un sunanta Bibi Shahrbanu ne am ismun akhar, ko wani suna ne daban. Hadi asatir wada'a ba'dhum, wannan tatsuniyoyi ne wanda wasu suka kaga, wa amana biha ba'dun akhar, sannan wasu suka yadda da wannan tatsuniya. Yaqulu ba'dhum hasan, wasu suna cewa to da kyau an yi ma zana wala hadal asar, me hada mu da wannan tunda ba mu muka kaga ba? Wal takun muqtada, su zaman to kaga gum na romo tunda ba mu, walakin nan nasu qad amanu.
Hadha tariq ba ai mutane sun riga sun yi imani ta irin wannan hanyar, tunda haka suka yi imani shikenan mu bar su ba. Fa hal yasafa hada shi mudari ke cewa ya inganta. Laqad wasala ba'd an-nas ila al-aqida wal iman an tariq ja'alihim wa adam ma'ruf jahalihim. Wasu mutane sun isa zuwa ga aqida ne da imani ta hanyar jahilcin su da rashin ma'arif. Hal yahaqqu lana an nu'ayyir hada? Yanzu ya cancanta a ce mun ƙarfafa haka, wanda ya isa zuwa ga aqida, wanda ya isa zuwa ga imani ta hanyar da bata dace ba, mu ƙarfafa shi. Kalla, shaida ya ce ko kusa. Laqad sabaqa qara'na qawl al-imam amir al-mu'minin alayhi salam. Ai ya gabata mun karanta faɗin Imam amir al-mu'minin, abin da ya gabata mun karanta amir al-mu'minin ya siffanta manzon Allah ce tabibun dawarun. Manzon Allah ya kasance likita ne wanda yake yawo da kayan likitancinsa bi tsibbihi. Haka ne, laqad ahkama marahimahu, ya kulla kayan bincike, kayan irin su allurai da kayan binciken mara lafiya, wa amma mawasimahu, sannan kuma ya kuma dumama alluransa da wasa'il tibbiya, yad'a min zalika haythu hajatu ilai, yana aje kowanne a lokacin buƙatar. Lokacin da buƙatar kona abu ya taso, sai ya ɗauko daga cikin kayan likitanci ya yi amfani da shi. Min qulubin umiya wa azanin sum, daga idanuwan da suka makance da kunnuwan da suka kurumce, wa alsiratun bukum, da kuma a harsunan da suka zama ba sa iya magana. Manzon Allah yana maganin su, kunnuwa su ji, ana ba sa ji daidai, idanuwa su gani daidai, sannan harsuna su furta abin da ya kamata su furta. Wa kada kana nabi yastakhdimu fi zarf al-mashhuna. Haka ne, manzon Allah wani yanayi wanda ke cike da al'adu da ɗabi'u daban-daban, yastakhdimu fi zarfin akhar al-liyuna. A wani lokacin manzon Allah fi zarfin al-khushuna, a wani yanayi din ya zama yana amfani da kausasawa. Wa fi zarfin akhar al-liyuna war rahma, wani lokacin yana amfani da rahama, yana amfani kuma da tausasawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shine al-mara'im din. Wa kana ya'rif mawdi' kull minhum, ya san mawdi'in kowanne. Wa fi kila al-halayn, kowanne hali kana yuridu lin-nas al-wa'i wal yaqظa. Manzo Allah abin da yake nema a wurin mutane shine su fadaka, su farka. Wa idza daraba bis-sayf falkay yuqidhu an-nas. In manzo Allah ya sara da takobi kaga har ya je yaki, to dan ya fadakar da mutane ne. Haka ne, la an yi mita ba yana son ne ya kashe su. Wa idza laja'a ila al-lin wal ataf, idan manzon Allah ya karkata zuwa ga tausasawa da bi a hankali, fa kai yuqidun nas, shi ma dan ya fadakar da mutane. La an yatrukahum fi subatihim ghariqin, ba wai so yake ba su a cikin bacci su nutse ba, cikin zurfin bacci su nutse ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yaki sa da sulhunsa da kausasawansa da tausasawansa, duka waɗannan suna bin manufa ɗaya ne, sai dai kowanne a halin da zai haifar da cin wannan manufa. Wani dalili zai haifar da manzon Allah a yaƙin yaƙi kaman yaƙin kaman sulhu da biya ya ɗauki matakin sulhu. Da yawa daga cikin mabiyansa a wannan lokacin ba su fahimci falsafa da hikimar da manzon Allah ya bi na ɗaukar matakin sulhu ba, zama suna ganin cewa inda za a ɗauki matakin yaƙi suna da sharaɗin nasara. Sannan amma akwai wani lokaci kuma da aka zo aka ɗaura Bayahudiya abin da Bayahudiya ya yi a kasuwa, ya kulle suturan wata mata da wani guri, ta yunkura za ta tafi sai ta tsaraici, suturan na ta warware, ta tsaraici, suka ta dariya. Wannan ya sa manzon Allah ya ake. Ka gani a can a sharuɗan yaƙi sun cika bayin ba, saboda ba mahallin su. A nan a sharuɗan yaƙi a sun ya manzon Allah ya yi da manufancan da ya ɗauki Sassauƙan yanayi, sassauƙan mataki da manufan da ya ɗauki kakkausan mataki, dukkan su manufar faɗakarwa ne, babu ƙiyayya a ciki. Dukkan su manufar, kamar yadda mutum zai je asibiti ne ya ɗauki allura a kakara masa, ko a ɗauki wuka da abu nan a yanka shi da sunan operation, ana son a cece shi. Wani lokacin kuma a rubuta mashi magani ko a cece shi. Ya danganta daga menene zai raya shi, menene zai amfane shi. Ba dan ana kin shi ba ne aka kakara mashi allura ko aka yanka shi da wuka aka yi masa operation, ba dan ana kin sa ba ne, duka dan a ba shi rayuwa ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin a marahim yake ɗauka, lokacin kuma yana ɗaukan abin da ake kira mawasim. Haka ne, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Al-khushuna ishara zuwa ga mawasim, ar-rahma wal lina ishara zuwa ga al-marahim. Ja'at al-ahadith, ya zo a cikin hadith fi kutubina, kutubin Ahlus sunna, cikin littattafan mu na shi'a da littattafan Ahlus sunna, ji Shaykh Murtaza Mutahhari rahmatullahi alaihi yana cewa.